Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Sarki ya dubi Kumar ya ce, "Wane ne kuma Gurzal daga cikin dakarunka?" Kumar ya yi ɗan shiru bai ce komai ba. Cikin tsawa Sarki Malhat ya sake tambaya ya ce, "Wane ne shi? Kai min bayani." Kumar ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Gurzal ɗanka ne, shi ne yaron da matar sarkin birnin Sin ta haifa wanda ka umarci ni da na kai shi can ƙasar Kisra na ɓoye shi har zuwa girmansa." Kurji wannan batu sai idanun sarki suka zazzaro, nan take ya shiga tunanin abubuwan da suka faru kimanin shekaru 25 baya kamar haka. Ayari ne na mayaka kimanin mutum 300,000 bisa dawakai cikin shigar yaƙi, gaba ɗayansu sun yada sansani ne a ƙofar birnin Sin. Sarki Malhat ne ya yi wa wannan zuga jagora, sai kuma sarkin yaƙi Kumar tsaye bisa doki a hannunsa na dama. Dukkanin ayarin mayaƙan sun zuba wa ƙofar Sin idanu ne kawai kamar masu sauraron umarni. Gaba ɗaya wajen ya yi tsit, ba a jin komai face gurnanin dawakai. Ba zato ba tsammani sai aka ga ƙofar birnin Sin ta buɗe, sai ga mayaƙa fululu bisa dawakai ba adadi suna fitowa bisa dawakai. Ɗaya bayan ɗaya suka rinƙa jeruwa a gaban ƙofar suka yi sahu-sahu. Ko da su Sarki Malhat suka ga yawansu sai suka firgita. Sarki Malhat ya dubi Kumar ya ce, "Shin kana ganin kuwa za mu iya samun nasara akan abokan gaban nan namu? Hakika adadinsu ya ninka namu sau 10, ina nufin za su kai su miliyan 3." Yayin da Kumar ya ji wannan tambaya sai ya murmushe ce, "Ya shugabana, shin ka manta ne ko ni waye? Ni ne fa jarumin da duniya ta yadda da shi kuma ta sallama masa a fagen jarumta da sanin makamar yaƙi. Ina tabbatar maka da cewar na sani cewa mu 300,000 ne kuma abokan gaba miliyan 3 ne. Ina tabbatar maka da cewa a cikin dare uku mutum 300,000 za su sami galaba akan mutum miliyan 3." Kurgan faɗin hakan sai Kumar ya waiga baya ya ce, "Ina masu kebau, ku matso gaba. Da zarar kun ga abokan gaba sun taso ku afka musu. Idan kuka ji umarni ku koma da baya, mu ne mahaya za mu afka musu. Ku kuma 'yan ƙasa kar ku shigo filin daga sai bayan sa'a guda, a sannan ne sai ku kawo mana ɗauki." Daga nan sarkin yaƙi Kumar ya raba rundunarsa gida uku, maya 100,000, 'yan kibau 100,000, sai kuma mayaƙan ƙasa mutum 100,000. Aikwa in gama jawabin Kumar ke da wuya sai sarkin Sin da jama'arsa gaba ɗaya suka yi kukan kura a lokaci guda da nufin su murƙushe mutum 300,000 waɗanda suke ganin su kamar 'yan tsaki a gabansu, ba tare da sun tsaya sun shirya yaƙin ba. Nan take kuwa 'yan kibau suka rinka sakar musu harbi, sai dai kawai ka ga mazaje na zubewa ƙasa kamar ana kakkaɓe ganyen bishiyoyi. Kafin mutanen Sin su iso inda dandazon mutanen birnin Hindu suke, an yi masu mummunar barna. Sai da rage saura ƙiris su iso sai Kumar ya ba da umarni. Nan take 'yan kibo suka koma baya, mahaya suka su kwana dawakansu suka nausa cikin tsakiyar abokan gaba. Aka ci gaba da ɗauki ba daɗi. A wannan rana Sarki Malhat da sarkin yaƙi Kumar sun taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi, domin sun kashe mazaje da yawa babu adadi. Gaba ɗaya jikinsu sai da ya rine da jini. Tun kafin faɗuwar rana aka fara wannan yaƙi, amma ba a tsaya ba sai da dare ya raba. Duk inda sarkin yaƙi Kumar ya sa gabansa sai dai kaga maza na zubewa ƙasa ratata kamar yana faskara itatuwa. Ko da aka buga tambarin tsaye da yaƙi sai kowane runduna ta ja da baya, sannan ne kowane ɓangare ya gane irin ɓarnar da aka yi masa. Yadda sarkin birnin Sin ya dubi ragowar dakarunsa da ke tsaye kuma ya dubi gawarwakin da ke kwance a ƙas, sai zuciyarsa ta yi baƙi ƙiran ta cika da baƙin ciki, domin ya tabbatar da cewa a kaso uku na yawan dakarunsa babu kaso guda. A can ɓangaren su Sarki Malhat kuwa su ma an kashe kaso guda nasu, domin yanzu gaba ɗayansu ba su fi su 200 ba. Nan dai kowane ɓangare suka kwashe gawarwakinsu mutane. Mutanen su Sarki Malhat kuwa suka binne nasu gawarwakin a nan fagen filin yaƙi. Su kuma mutanen birnin Sin suka kwashe nasu gawarwakin suka shiga cikin gari da su don bayar da kowace gawa ga iyalanta.
Nan fa gari ya ruɗe da koke-koken baƙin ciki saboda yawan rayukan da aka rasa. Bisa wannan dalilin majalisar birnin ta kirawo taron gaggawa, aka zauna a fada don a yi shawara bisa yadda za a ɓullo wannan yaƙi. Wazirin sarkin ne ya miƙe tsaye ya fara magana ya ce, "Ya ku manyan birnin Sin, kun yi sanin cewa wannan yaƙi ya zo mana da bazatu. Ɗan hakin da muke rainawa ne ya tsokane mana ido. Yanzu gashi dakarunmu guda miliyan 3 sun yi yaƙi da mutum 300,000 kacal, amma sun rasa mutum miliyan 1. Tabbas idan aka ci gaba da wannan yaƙi, gobe za mu iya sake rasa wasu miliyan 1. Idan kuwa aka yi karo na uku, za a iya gamawa da su duka. Don haka ni a shawarata zai fi kyau mu sallama kanmu ga Sarki Malhat mu janye wannan yaƙi." Ko da jin haka sai sarki ya kwarara uban ihu gami da daka waziri tsawa ya ce, "Wannan ai zancen banza ne kake yi, ya za a yi mu miƙa wuya ga babban maƙiyinmu wanda ya mai da miliyoyin matayenmu gwagware, haka kuma ya maishe da miliyoyin 'ya'yanmu marayu? Lallai idan muka miƙa wuya, yawanmu ya zama na banza kenan. Ku tuna cewa ko da an kashe waɗannan dakaru namu guda miliyan 3, muna da wasu miliyan 3 suna jira. Tabbas kuwa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kar ku manta cewa a halin yanzu fa su ma mutanen Sarki Malhat mun yi musu mummunar ɓarna don mun kashe sama da kaso guda cikin kaso ukunsu." Yayin da sarki ya zo nan a zancensa, sai 'yan majalisa suka ruɗe da hayaniya. Wasu suka goyi bayan sarki aka ƙirga, wasu kuma suka goyi bayan waziri. Nan take aka ware, wato aka ƙirga yawan masu goyon bayan sarki daban, sannan aka ƙirga masu goyon bayan waziri. Kawai sai aka ga cewa masu goyon bayan sarki sun haura na waziri da mutum ɗaya. Bisa dole aka amince da shawarar sarki. A can sansanin yaƙi kuwa, bayan mutanen birnin Hindu sun gama binne gawarwakinsu, sai Sarki Malhat da sarkin yaƙi kuma suka kaɗaita a cikin tanti don tattaunawa dangane da yadda za su ci gaba da wannan yaƙi, inda sarki ya dubi Kumar ya ce, "Ya kai madogarar birnin Hindu, hakika ka cancanci yabo da girmamawa bisa namijin ƙoƙarin da ka yi a wannan yaƙi. Kuma ina tabbatar maka da cewa idan muka ci nasarar wannan yaƙi, zan baka kyautar dukiya ninkin wadda kake da ita yanzu." Yayin da Kumar ya ji wannan batu, sai ya murmushi game da godiya, sannan ya ce, "Ya shugabana, na tabbatar maka da cewa ko da zai rage saura ni kaɗai a filin daga, sai na ci birnin Sin da yaƙi." Sarki Malhat ya gyaɗa kai ce, "Na san baka ƙarya kuma baka taɓa kasawa ba, amma ka sani cewa zuciyata ta karya da yawan mayaƙan birnin Sin. Ka sani cewa ko da mun gama da waɗannan dakaru, akwai waɗansu kamar su." Ko da haka sai Kumar ya yi murmushi ya ce, "Na rantse da amincin da ke tsakanina da kai, a cikin dare na uku za mu ci birnin Sin da yaƙi. Ina tabbatar maka da cewa sai ka shiga har cikin turakar sarkin Sin ka yi abin da ka ga dama." Yayin da Sarki Malhat ya ji wannan batu sai ya murmushi ce, "Na yadda da kai kuma na tabbatar da cewar za ka iya." Washe gari da yammaci aka sake dandazo a filin yaƙi, ba tare da ɓata lokaci ba aka buga gangar yaƙi. Nan da nan wuri ya rikitse, ƙura ta tashi ta lulluɓe sararin samaniya. Ihu, ƙaraji da haniniyar dawakai suka cika dodon kunnuwa. Nan fa aka yi ta cinikin rai. Ko ina ka duba, baka ganin komai sai sassan jikin bil'adama da kuma jini har gudu yake a kan ƙasa yana malala tamkar teku ta ɓalle. A wannan rana ma sai da dare ya raba sannan aka tsaye da yaƙi. Bayan kowane ɓangare sun ja da baya, an kwashe gawarwakin, sai mutanen sarkin Sin suka fuskanci cewa wannan karon fa an yi musu mummunar ɓarna, domin an daɗa kawar da wani kaso guda daga cikinsu. Kashe gari lokacin da aka sake fitowa filin fada, sa'ad da aka tsaya sahu-sahu, sai sarkin yaƙi Kumar ya tsaya a gaban dakarunsa. Kashe gari lokacin da aka sake fitowa filin daga, sa'ad da aka tsaya sahu-sahu, sai sarkin yaƙi Kumar ya tsaya a gaban dakarunsa. Ya ga ba su fi mutum 100,000 ba kacal. Kuma ya waiga ya dubi abokan gaba, ya ga sun sake fitowa da wasu bataliyar mayaƙan da ta fi ta farko. Kawai sai ya sake fuskantar dakarunsa ya kwarara uban ihu yana mai koɗa sunan ƙasarsu kamar yadda ya saba yi a filin yaƙi. Su ma dakarun sai suka amsa, daga nan suka yi tsaye suna sauraron don sun san cewa akwai bayanin da zai yi. Kumar ya dube su a natse ce, "Ya ku dakarun bala'i, ku ne guguwar mutuwa mai tarwatsa birni, kuma ku ne ɗaci mai yanke zaƙi, ku ne baƙin da ba kwa sallama, kuma ku ne gobara daga kogi ba ta da magani. Ina son ku ja tunga domin yau komai masifa, komai bala'i, ba gudu ba ja da baya.
Abin da nake so da ku, lallai a wannan dare na uku za mu ci birnin Sin da yaƙi. A yau mazajen birnin Sin za su zamo bayanmu, matayensu za su zamo namu, dukiyoyinsu da 'ya'yayensu duk za su zamo namu. Sirrin samun wannan nasara guda ɗaya ne kuma ba komai ba ne, face ku shafe gajiya, fargaba da tsoro a zukatanku. Ko da an buga tambarin tsaye da yaƙi, kada ku tsaya, mu ci gaba da yaƙi har sai mun ɓalla ƙofar birnin Sin mun shiga mun dangana da fada. Cikin haɗin baki, dakarun suka ce, mun amince da haka kuma mun sallama rayuwarmu don cika wannan buri.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.